'Yan bindiga sun yi garkuwa da mata da ƙananan yara a jihar Katsinan tarayyar Najeriya. Adadin mutanen da suka mutu a yayin yunkurin shiga Spain daga Morocco ya ƙaru. Shugaban gasar La Liga ta Spain ya buƙaci Gianni Infantino na FIFA da ya yi murabus. Wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun yi garkuwa da mutane 32, galibinsu mata da ƙananan yara, a garin Shuwaki da ke ƙaramar hukumar Bakori a jihar Katsina na tarayyar Najeriya. Tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bakori, Honorable Amina Magaji, ya shaidawa wakilin Yusuf Ibrahim Jargaba cewa lamarin ya faru ne a cikin daren Asabar.
Wato jiya da daddare wani ibtila'i ya shiga cikin garin Shuwaki. So barayi sun shiga cikin dare wajen ƙarfe 10 saura kwata suka shiga cikin garin. Sai da suka yi kusan awa 2 suna operation a cikin garin. Sun kashe mutum ɗaya, sun ji ma mutane akalla wajen guda bakwai rauni wanda suka harba, sannan sun te da shanu da tumaki, sun te da mutane 32, a yanzu haka suna hannunsu. Akwai mata wasu da goyo, da goyon suka tafi, wasu kuma akwai maza, akwai kuma marasa goyo.
A cewarsa, hare-haren da ake ci gaba da kaiwa yankin sun tilastawa mazauna da dama barin gidajensu domin neman mafaka. Ya kara da cewa al'ummar yankin na kara kira ga hukumomin tsaro da gwamnati da su kara ɗaukar matakan kare rayuka da dukiyoyin jama'a tare da ceto waɗanda aka yi garkuwa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da kudurinsa na kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran sakamakon abin da ya bayyana a matsayin ci gaba da aka samu wajen cimma yarjejeniyar diflomasiyya. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Trump ya ce dakatar da hare-haren na da sharaɗin cewa za a cimma yarjejeniya cikin gaggawa. Ya bayyana cewa sojojin Amurka suna cikin wato cikakken shiri kenan domin kai hare-hare idan buƙatar hakan ta taso. Amma ya ce Iran da wasu ƙasashen yankin sun buƙaci Washington DC da ta dakatar da farmakin saboda an riga an cimma ginshiƙin yarjejeniyar. A gefe guda, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa Tehran za ta mayar da mummunan martani idan Amurka ta sake kai mata wani harin. Rahotanni sun bayyana cewa yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya tattauna da Trump tare da nuna damuwa kan yiwuwar sabbin hare-hare daga Iran wanda ka iya dagula al'amura a yankin. Adadin mutanen da suka mutu yayin ƙoƙarin shiga yankin Ceuta na Spain daga Maroko ta teku ya ƙaru zuwa 72 bayan da jami'an agajin gaggawa suka sake gano wasu gawarwakin a gabar tekun yankin. Wakilin ma'aikatar harkokin cikin gida ta Spain da a Ceuta, Miguel Angel Triano, ya ce ana ci gaba da aikin bincike a tekun domin gano ko akwai ƙarin gawarwaki. A cewar kafar yaɗa labarai ta Spain, yawancin waɗanda suka mutu sun nutse ne yayin da suke ƙoƙarin yin iyo daga garin Fnideq na Morocco zuwa Ceuta. Rahotanni sun nuna cewa wasu bakin haure sun yi amfani da tayoyin motoci da bututun roba domin ƙetara tekun, yayin da wasu kuma suka haye katangar kan iyakar Spain da Morocco. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Shugaban gasar ƙwallon kafa ta Spain La Liga, Javier Tebas, ya yi kira ga shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino da ya gaggauta yin murabus sakamakon dambarwar shigar da masu zuba hannun jari cikin harkokin FIFA. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Tebas ya ce janye shirin bai warware matsalar ba. Shugaban gasar La Liga ta Spain ya kuma zargi Infantino da tattara iko a hannunsa tare da yanke wasu hukunce-hukunce ba tare da tuntuɓar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da 'yan wasa da sauran masu ruwa da tsaki ba. A nasa ɓangaren, shugaban Bayern Munich Herbert Hainer ya yi maraba da janye shirin na masu zuba jari, yayin da ya buƙaci FIFA da ta mai da hankali kan tafiyar da ƙwallon ƙafa ba tare da baiwa masu zuba jari damar yin tasiri kan makomar wasan ba. Sai dai duk da waɗannan suka, Infantino na ci gaba da samun goyon bayan wasu ƙasashe da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa, ciki har da Qatar, Masar da Morocco, yayin da ake sa ran zai sake neman wa'adin shugabanci a babban taron FIFA na shekara ta 2027.
Har yanzu dai a fagen wasanni, dan wasan tsakiya na Jamus Nadiem Amiri ya kawo ƙarshen jita-jitar komawarsa wata ƙungiya bayan ya tabbatar da cewa zai ci gaba da taka leda a Mainz. Amiri ya bayyana hakan ne a wani taron ganawa da magoya bayansa a sansanin atisayen ƙungiyar da ke Austria, inda ya ce duk da tayin da ya samu daga wasu ƙungiyoyi, shi da iyalansa sun yanke shawarar ci gaba da zama a Mainz. Dan wasa mai shekaru 29 ya koma Mainz a shekara ta 2024. To ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka tanadar muku, farawa da amsoshin takardunku. Musa Tijjani Ahmad ke cewa ai sauraro lafiya.
DW amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin amsoshin takardunku. Shirin da muke ƙoƙarin gabatar muku da amsoshin tambayoyinku a fanni daban-daban na rayuwa da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Sunana Aliyu Abdullahi Imam da zan jagoranci shirin na wannan makon.
Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Amsoshin ku zan rattaba jama'a takardunku. Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo Jamis tana ba ku amsoshin takardunku. Na yi kira ku buɗe akwatin rediyon ku, ku saurare mu Jamis, ku karkaɗa duka kunna.
A yau za mu duba batun kansar ido ko ciwon daji mai shafar ido, wato eye cancer a turance. Za kuma mu duba bambance-bambancen da ke tsakanin hukumomin ICPC da EFCC a Najeriya, kamar yadda dokar ƙasa ta tanada. Amma kafin nan, tare da abokin aiki Zahardin Umar Dutsen Kura, za mu fara da kawo muku takaitaccen tarihin gasar cin kofin duniya, wato FIFA World Cup. Tambayar tamu ta farko a yau ta fito ne daga Kabir Kwangila Flyover Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, wanda ya ce, DW Hausa, don Allah a wace shekara aka fara gasar cin kofin duniya ta FIFA, kuma a wace ƙasa aka fara gudanar da gasar, kuma wace ƙasa ce ta fara ɗaukar kofin, kuma da ƙasashe nawa aka fara gasar? Domin amsa wannan tambaya taka, mun yi bincike a kai kuma mun tattaro bayanan da muka samu. A don haka yanzu bari mu ɗauko abin daga tushe. Zaharaddin, gare ka.
To ita hukumar FIFA tana nufin Federation International de Football Association, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya da Faransanci a harshen da aka fara kafa ta akai.
An kafa FIFA a ranar 21 ga watan Mayu a shekarar 1904 a birnin Paris na ƙasar Faransa. Haɗakar ƙasashe bakwai ne suka kafa ta. Sun haɗa da Faransa, Belgium, Denmark, Netherlands, Spain, Switzerland da Sweden.
Hedikwatar hukumar na zama a birnin Zurich, ƙasar Switzerland tun da aka kafa ta.
FIFA ce da alhakin shirya gasar cin kofin duniya World Cup da tsara dokokin ƙwallon ƙafa a duniya baki ɗaya, tare da haɗin kan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na kowace nahiya kamar su CAF a Afirka, UEFA a Turai, CONCACAF a arewacin Amurka da sauransu.
Tarihin gasar cin kofin duniya FIFA World Cup ya fara ne a shekarar 1930 a ƙasar Uruguay. FIFA ce ta kafa gasar domin ƙungiyoyin ƙasashen duniya su fafata a wasan ƙwallon ƙafa.
Ƙasar Uruguay ce ta fara lashe gasar a matsayin mai saukar baƙi, kuma ita ce ta lashe wasan ƙarshe na gasar bayan lallasa ƙasar Argentina da ci 4-2 a birnin Montevideo.
Wasu mahimman abubuwa game da tarihin gasar sun haɗa da cewar kafin 1930 an daɗe ana wasan ƙwallon ƙafa a gasar Olympics, amma hukumar FIFA sai ta so a samu wata gasar ta musamman domin ƙwallon ƙafa kaɗai.
Tun daga 1930 bayan gasar farko, aka ci gaba da gudanar da gasar duk bayan shekaru 4, ko da yake an dakatar da gudanar da ita a shekarun 1942 da kuma 1946 saboda yaƙin duniya na biyu.
Ƙasashe takwas ne a tarihi suka taɓa ɗaukar kofin gasar ta kofin duniya.
Ƙasar Brazil ta ɗauki kofin sau biyar a shekarar 1958 da 1962 da kuma 1970 da kuma 1994 sai kuma shekarar 2002.
Ita kuwa Jamus ta ɗauka sau huɗu a shekarar 1954 da 1974 da 1990 da kuma 2014.
Ƙasar Italiya ta ɗauki kofin sau huɗu ita ma a shekarar 1934 da kuma 1938, sai kuma shekarar 1982 da kuma shekarar 2006.
Argentina ita kuma ta ɗauka sau uku a 1978 da 1986 da 2022.
Sai kuma ƙasar Uruguay da ta ɗauka sau biyu a shekarar 1930 da kuma 1950.
Faransa kuwa ta ɗauka sau biyu ne a shekarar 1998 da kuma 2018.
Sai ita ma Spain ta baya-bayan nan da ta ɗauka sau biyu a shekarar 2010 da kuma wannan na shekarar 2026 da aka kammala ba da jimawa ba a ƙasashen Amurka, Mexico da Canada bayan ta doke Argentina.
Ita kuwa ƙasar Ingila ta ɗauka sau ɗaya kacal a shekarar 1966.
Gasar ta FIFA World Cup 2026 da aka gudanar a ƙasashen Amurka, Canada da Mexico, mai cike da sauye-sauye da ƙarin yawan ƙasashen da suka fafata, ita ce ta farko a tarihi da ta ƙunshi ƙasashe 48, kuma mai mafi yawan ƙalubale ta kowace fuska a tarihin gasar. Kabir Kwangila Flyover Zaria, da fatan mun amsa maka tambayar ka.
Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi, tunatarwar mu ku rabbi ku yi sadaka da hannunku.
Madalla, yanzu kuma za mu je ga tambayar mu ta gaba da ta fito daga Umar Ariba ɗaya Abadam da ke jihar Diffa a jamhuriyar Nijar, wanda ya ce DW ina son ku tambaya min masana kiwon lafiya akan cutar kansar ido wanda likitoci suke faɗakarwa a kafafen sada zumunta. Shin ta yaya ake gane wannan cutar? Me yake kawo ta? Kuma ana warkewa idan aka kamu? Shin menene maganinta? Domin samun amsar wannan tambayar, na tuntuɓi ƙwararren likitan ido wanda ya jima yana aiki da bincike a wannan fannin, Dr. Bala Buhari, mai asibitin ido na Sabbir Eye Clinic da ke jihar Kano a Najeriya.
Kyansar idanu kamar kowace irin kyansa ce da take jikin mutum, har yanzu ba a san abubuwan da suke jawowa ba. Amma kyansa ido muna kiranta melanoma. Melanoma shine in ta kama abun nan ɗin ido, gaba da murfin ido, wannan layi na ido wajen tsokar, muna kiranta conjunctiva, shine muke kira melanoma. Kuma ita kyansa akwai tana kama wurare da yawa na ɓangaren ido. Tun daga murfin idanu akwai ita melanoma, akwai carcinoma, akwai wanda muke cewa papilloma, akwai shi murfin lid da muke cewa da shi murfi, akwai za ka ga kaman gyambonsa haka ya fashe ko wani abu. Sannan akwai sebaceous, akwai gland da muke cewa gland ƙari daga cikin da ke cikin idanu, akwai za ka ga abin nan ɗin shi, akwai cancer ɗinsa.
Yaya alamomin cutar suke?
Yawancin cancer alamominta za ka ga idon mutum canja kala tun daga farko, za ka ga ya canja kala ko ja ko brown. To akan samu kuma za ka ga wani kaman ɗan ƙari-ƙari haka ya fito ko daga nan ko kuma a murfin idanun. Wannan shine na waje kenan. Sannan kuma murfin idon nan wataƙila za ka ga in abun nan ne ta kama abun nan, za ka ga ƙaton abun nan ɗin har ya rufe idanu. Sannan sai gilashin na cornea, shi ma yakan kamu, za ka ga kaman ya kamu a wannan ɗan gyambon shi haka. To yawancin alamomi da ake gani shine za ka ga wannan jan abun nan, sannan da wannan kaman ƙari-ƙari ɗan ko a murfin ko a gilas ɗin idanu ko a gefen abun nan. Sannan sai kaman fashewar wajen ko gilas ɗin. Sannan kuma gani yakan ɗan ragu. Daga nan a hankali gani yana raguwa, to za ka ga kan cewa idon yana tafiya.
Ta yaya ake gane mutum ya kamu da cutar kuma ta yaya ake kauce mata?
Ta yanda ake ganewa shine kan cewa akan likita yakan duba, akwai alamomi da zai gane, sannan kuma za a yi kaman biopsy, a ɗauki abun nan ɗin wannan na sample ɗin wannan gross Na idanun a je a duba, yana nuna wace irin cancer ce.
Dakta, shin ana warkewa daga wannan cutar ta kansar ido? Idan ana warkewa, menene maganin cutar? Kuma waɗanne hanyoyi ake bi domin kauce mata?
Cancer ta idanu gaskiya ana warkewa in farkon an gano ta tun da wuri. Yana da kyau da ka ga abun nan a ido, to a kai a je wajen likitan idanu. Akan yi operation early time, wataƙila in na murfin ne ko abun nan ne, idan har ta kai ta shiga cikin idanun ta abun nan, to kafin ta shiga cikin hanyar jini ta abun nan ɗin mutum, akan cire idanu gaba ɗaya sai a mairo da mutane mutum ido na cosmetically haka kawai na roba. To wannan shine. Yana da kyau dai yayin da mutum ya samu ya ga idonsa da ɗan wani growth, ko da wane lokaci ya je ya ga likita.
Dr. Bala Buhari, ƙwararren likitan ido da ke jihar Kano a Najeriya. Tambayar mu ta gaba ta fito daga Bawa Abdullahi Maska daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya, wanda ya ce don Allah ku tambaya mani masana ko menene bambancin ayyukan hukumomin ICPC da EFCC a Najeriya? Domin na lura kamar aikin su yana yin kamanceceniya. To Bawa Abdullahi Maska, ko hakan take, ayyukan nasu na kamanceceniya da juna? Bari mu ji amsa daga bakin ƙwararre kuma fitaccen lauya a Najeriya, masanin dokokin ƙasa, Barista Abba Hikima. Shin barista, me hukumomin ICPC da EFCC suke nufi a Najeriya, kuma me yasa aka ƙirƙiro su?
To, wa'annan hukumomi guda biyu masu kamanceceniya, daga sunayensu za a fahimci amfanin kowanne. Ita dai ICPC, wadda ita aka fara ƙirƙira a shekarar 2000, tana nufin Independent Corrupt Practices and Other Related Offences Commission, ma'ana wata ma'aikata mai zaman kanta wadda take bincike ko kuma take aikinta akan abubuwa da aka yi na almundahana, wato corruption kenan, da kuma laifukan da suka shafi wato corruption kenan.
Shin menene bambancin ayyukan hukumar ICPC da kuma hukumar EFCC a dokar ƙasa?
Ita ICPC an girke ta ne domin ta duba cin hanci da rashawa ko almundahana wanda ake yin sa a tsakankanin cycle na gwamnati, misali a wata ma'aikata ko a wata ministry ta gwamnati. Idan akwai cin hanci da rashawa ko abin da ya shafi wannan, shine other related offenses, to ICPC na da dama ta duba wannan, kuma tana da aiki da haƙƙi akan ta duba abin da ya shafi wato hana ma mutane su yi laifin da kuma ilmantar da su akan me ya kamata su yi. Wannan prevention ɗin nan babban aikinta ne wanda aka bata a wannan doka wadda aka ta 2000, kuma ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda suka sha bamban da EFCC ɗin kusan, duk da cewa ita ma EFCC ɗin a matsayinta na hukuma mai ƙarfi irin na.